Yaya zai yi ya biya ko ba zai biya ba, a ji ta bakin shi ba. Kawai suka dinga suka haɗa baki, shi abokin yaron mai keke napep, wani barista, suka haɗa baki da wasu alƙalai, ya shiga ya fita. Kawai rana ɗaya muka ji an ce ai kotu ma ta karɓi gidanmu.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.
Salamu alaikum jama'a, barka mu sake saduwa a wani sabon shirin a wannan tasha ta Tauraro Arewa TV. A yau muna tare da wata baiwa Allah wanda yake aka zalunce ta akan wani lamari da har aka fitar da su daga gidansu da suke zaune na gado, aka ce kotu ta ƙwace. Ita yanzu za ta ba ku bayani dalla-dalla kan abin da ya faru. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yau da Allah, ya sunanki?
Sunana Maryam.
To da Allah ba mu labari dalla-dalla kan abin da ya faru.
Dalilin yaro na ne dai aka bashi keke napep yake haya da shi bayan rasuwan baban shi, saboda halin rayuwa na yau da kullum da wasu matsaloli, shine ya je karɓi keke yana aiki da shi, yana kai musu balance. An daɗe ana haka, ana kwana a tashi, ranan ya kai haya inda yake kai ajiyan keken, aka bi keken aka sace shi. Da aka sace, sai ya kira wanda ya mishi hanyar keken ya gaya mishi, sai ya ce to ya je ya kai report wurin 'yan sanda. Ya tashi bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya tafi ofishin 'yan sanda ya je kai report. Suka tambaye shi cewa yana da tunanin cewa akwai wani wanda yake tunanin ya ɗauki keken, ya ce bai da shi. Sai suka ce to shi kenan. Ai shi wanda ya mishi hanyar keke napep ya kira masu keke ya gaya musu. Suka ce to shi kenan, za su tattauna, duk yanda suka yi shawara za su neme su, za su nemi yaron. Da suka yi shawara sai suka nemi yaro. Suka ce amma kafin su nemi yaro sai suka tambayi kuɗin keke napep. Suka ce wannan keke napep zai iya kaiwa 400,000.
Tun da saka hannu ba?
Yawwa, eh. Suka ce zai kai 400,000. Sai suka ce ma yaran to amma su yanzu sun za su iya mishi adalci ɗaya, ya kawo 300,000. A wannan lokacin sai suka ce ma yaron su biya uku ma suke so a yi musu. Watan farko 100,000, wata na biyu 100,000, har a gama biya. To a lokacin yaron ya nuna musu shi bai da hanyar da zai samu kuɗi. Suna ta yi dai, sai shi abokin mai keke napep barista, sai suka ce to suna son su gani ni mahaifiyan yaron. Sai yaro ya zo ya gaya min, ya ce kin ji, kin ji, kin ji mama, sun ce suna son su ganki. Na ce to shikenan. Muka shirya muka je muka same su, muka zauna da su. Suka koro min bayani yanda abu ya faru. Na ce eh to duk na ji, amma yaro dai a taƙaice shi maraya ne. A yanzu wannan yanayin da muke ciki ba mu da hanyar da za mu samu naira 300,000 mu ba da. Sai suka ce to su akwai wani taimako kuma da za su ƙara yi na biyu. Sai na ce menene taimakon? Sai suka ce mun za su iya ƙara nemo wani keken su bashi, yana biyan su kuɗin keken su kuma yana aje balance ɗin keken. Sai na ce to wannan ma ai shawara ne mai kyau. Allah ya taimake mu, Allah ya shige mana gaba. Muka zauna aka ƙara nemo wata keke aka ba da. Ashe keken da aka ba da, waccan da aka sace ma ta fi lafiya, wannan matsalolinta ma na da yawa. Ba ta da wadataccen birki. Yaro sai ya zo ya yi hatsari da keke. Da ya yi hatsari da keke sai ya kira shi ainihin wanda ya mishi hanyar keken. Ya ce na yi hatsari da keke. Sai ya ce to ka kawo keken nan ka aje. Da ya kira su ya gaya musu. Ana nan shi ma suka ƙara tambayan kuɗin gyaran keken, aka ce musu kuɗin gyaran keke za a gyara shi naira 50,000. Kuɗi sai ya zama naira 350,000. Suka duba saboda ya jijji ciwo bai kawo musu balas ba. Sai suka ce kuɗin balance ɗinsu kuma naira 12,200. Kuɗi an haɗa shi ya zama 350,062. To, tun da ba keke ba yanda za mu yi mu kawo musu kuɗi, ana nan ana nan sai ranar suka kama yaro suka kai shi police station, kwanan shi 4 a police station. Aka yi aka yi a sami mafita a police station, suka ƙi yadda. Police ta gaji ta tura mu kotu. Muka tafi nan kotun Dutse. To abin na faruwa sai na kira abokan babansu ne musu bayani. Da yake baban yaron ya rasu, marayu ne. Sai suka ce to in kira wani barista abokinsu in mishi bayanin.
Na kira wannan barista ne mishi bayani, sai ya ce to yaushe za a shiga kotun? Sai na ce eh, gobe ne za a yi shari'an. Sai ya ce to in Allah ya so da zai zo. Kafin ma mu isa kotun sai muka je muka tarar da wannan barista ma a kotun ya zo. Sai har ma ya ɗan so ya ɗan jawo shi, sai na ce ka yi haƙuri, muna da nisa ne, halin mota ne. Sai ya ce to ba komai. A ranan ba a kai ga yin shari'an ba. Sai muka ya ban min sallau, ya ce to duk ran da aka kira shari'a in neme shi a waya in kira shi in gaya mishi. Na ce to ba komai. Tun daga ranan su waɗanda suka kai ƙaran ba su ƙara zuwa ba. Ana cikin haka yaro na ta zuwa kotu, ina zuwa ma ina raka shi mu je kotu, a kira masu ƙara ba sa zuwa. To shi kotun ma na nan poli yana shirye-shiryen zai kori ƙaran kenan. Na cewa tunda wanda suka yi ƙara ba sa zuwa shari'a. Sai aka zo maganan azumi ya zo, sai aka tafi aka ce bayan sallah za a dawo. To kafin a dawo bayan sallah sai suka ƙara kawo mishi wani sammacin wani kotu.
Kuma?
Eh, cewa ga sammaci an kawo mishi. Na ce a'a. Na ce to ka kira babanka baristan kai mishi bayani cewa an fa kawo maka wani sammacin wani kotu. Na ce to ni tunda ba sanin kan shari'a nake yi ba, ban taɓa yi ba, ban san yadda ake yin ta ba. Sai na ce to ya za a yi a ce ana cikin wani shari'a ba a taɓa zama ba kuma a ce an kawo maka wani sammaci? Na ce to amma ka je ka gaya ma shi baristan nan baban nan naka. Ya ce to shi kenan, ya gaya mishi. Da ya kai mishi sammacin ya ga kotun shi, tunda shi ma yaron ba wai ya san kotun ba ne, ya mishi bayanin kotu. Ran da za a shiga sai na ce ma barista zan iya zuwa? Ya ce a'a, ba sai kin zo ba, shi dai yaron ya zo za su haɗu da shi. Sai na ce to shi kenan. Nan yaro ya wuce kotu, suka je suka haɗu da shi baristan baban nashi a nan. Kafin ma ya kai ma an riga an yi abin da za a yi. Aka ƙara sa rana. Ashe tun dai da ake ta abun ana ta samun saɓani, ba su zauna sun yi wani shari'a da yaro ba. Ba a ji ta bakin yaro ba, yaya zai yi ya biya ko ba zai biya ba, a ji ta bakin shi ba. Kawai suka dinga suka haɗa baki, shi abokin yaron mai keke napep wani barista. Suka haɗa baki da wasu alƙalai, ya shiga ya fita. Kawai rana ɗaya muka ji an ce ai kotu ma ta karɓi gidanmu.
Bakin da baristan ku kenan?
A'a, daga bakin shi wannan da na kai mishi, yawa baristan mu, eh, shi ke gaya mutum da mun kai mishi takarda ai ya gani a rubuce. Ya ce to ai kotu ma ta karɓi gida, gida ma kuɗi ma sun mai da shi naira 1,750,000. Sai na je ofis ɗin shi na sami shi, na ce to yaya haka? Sai ya ce shi yanzu ba shi da wani dabara da zai mana, illa iyaka shawaran da zai bani in je in nemi 1,750,000 in ba su kawai, shi ne kawai shawaran da zai bani. Na ce to ni yanzu ina zan ga 1,750,000? Bai gaya min cewa ba fa kotu ta fi karɓi gida ba. In yi ƙoƙari in je kafin ran da kotu za ta zo ta fitar da ni, in je in ƙara shigar da in ɗaukaka ƙara. Bai gaya min ba. Kawai ina zaman zamana ranan kawai sai na ga an zo da shi wannan barista abokin yaron nan mai keke nape da ƙannensu suka zo da ma'aikatan kotu, aka ce mu fita, kotu ta an turo su daga kotu zo su fitar da mu, su fitar da kayanmu. Aka kwashe kayanmu aka watsar da muna shi a titi, aka sa makulli aka kulle. Nan maƙotana da yake muna zaman arziki da su, ya ce a kwashi kayan, ya ba mu ɗaki ɗaya aro. Yanzu zancen da ake ma a ɗaki aron, a ɗaki ɗaya muke aro da ni da wannan 'ya'ya guda bakwai.
Subhanallah.
To sai hankali na ya tashi sosai, sai aka nemi uban wannan yaro mai keke napep, aka kira shi ya zo ya ga ana ta fitar da kaya. Ya ce shi yanzu ba zai iya hana kotun
gudanar da aikin
gudanar da aikinta ba tunda an riga an zo, amma bayan idan an gama a zo a zauna a yi magana, zai zauna da yara. Ya zauna da yaran shi, aka haɗu da wasu dattijan anguwa, aka je aka same shi, sai ya ce su fa yara sun ce gidan nan fa in ina so a dawo min da shi tunda an riga kotu ta karɓa ta saida shi, sai na ba da miliyan 6.5. Sai na ce miliyan, aka isu dattijan suka zo suka ce miliyan 6.5, sai ya ce amma ya tirsasa ma yara an cire miliyan 500,000, yanzu ya zama miliyan 6 za a bada. Dattijai suka ce to ba shi mahaifin yaro ba yana son a samu maslahan sulhu na sauƙi ba ne.
Sai aka watsar da wannan magana. Kuma a inda na ji bayani, kamar shi wannan lauyan abokin mai keke napep shi ya je shi ya sai gida ma a kotu.
A'a.
Shi ya je sai gidan a kotu, ya biya kuɗin gidan, aka cire kuɗin 1,700,000 aka ba su. Sauran canjin ban san ma yanda aka yi da su ba.
Ba ku aka baiwa canjin ba kenan.
Ban ma san yanda aka yi da canjin ba, ban san yanda aka yi ba. Shi dai baban yaron yanda ya nuna min wai in je kotu in karɓi sauran canji na. Shi baban yaron mai keke napep kenan. To shi ne sai kawai hankali na ya tashi, na dinga kuka, na rasa yadda zan sa kaina, na rasa me ke min daɗi a duniya. Sai kawai sai Allah ya haɗa ni da wa'innan bayan Allah, aka yi min hanyar su, na je na same su, wa'innan masu kare haƙƙin ɗan adam ɗin nan.
Eh, human right.
Human rights. Sai na je ofis ɗinsu, ne musu bayani dalla-dalla, ne musu bayani. Suka nemo su, su zauna da su saboda a samu sulhu, a samu mafita ta ina za a bullo ma abin, ina ne za a samu mafita da za a samu sauƙi a dawo mana da gidan marayun nan. Suka tir, suka ƙi yadda. Har gidan baristan abokin mai keke napep mun je da shi, wannan human right ɗin mun je da su, suka kira shi, suka neme shi, suka kawo yadda za a yi a samu, ya ƙi yadda. To shine da abin su ma suka ce to tunda abin ya ƙi, an ƙi, ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, kawai bari su yi min hanyar nan Arewa Tauraruwa, kawai in zo a hira da ni, kawai shine abu mafi sauƙi a gare su.
Tauraruwa. Insha Allah za a samu mafita tunda jama'a suna kallo, suna ganin abin da ke faruwa. Kafin nan an ba ku takarda ne? Ba a zo gidan an kawo muku takardan kotu kan cewa an ba ku zuwa lokaci kaza ku tashi, dama gidan nan an kotu ta ƙwace shi ba?
An kawo takardun duk na kai ma lauya.
Ok, tunda ba wai kin iya boko ba ne ba kin
Duk takardun da aka kawo yawwa, balantana in karanta ba. Duk an kawo mu, ana kawo shi zan tattara in kai ma lauya. Saboda ni
Shi kuma bai karanta muku ya muku bayani dalla-dalla me ke ciki ba?
Bai gaya mun dalla dalla, bai ce mun kotu ta karɓi gida ba. Dan da ya ce mun kotu ta karɓi gida, ya ce mun ɗaukaka ƙara kafin lokacin zan ɗaukaka ƙara.
Eh, za ku ɗauki matakin da ya kamata.
Yawwa, ni dai kawai baristan mu yana nuna mana abin da yake nuna mana kawai za a kori shari'an ne. Tunda ai wannan zalunci ne. Ya za a yi a ce daga 362,000 a karɓi gida? Tunda kuma a takardan gidan kuma ba sunan yaro ba ne, gida kuma ba na yaro, kuma ba ni ne mishi garanto ba lokacin da aka bashi keke napep ba.
Koma miliyoyi.
Ban ma san sanda aka bashi keke napep ba.
Kuma sannan a cikin takardun kotun shi baristan bai karanta muku cewa gashi nawa ne aka ma sai da gidan ba ma?
Bai ce mun komai ba, bai gaya mun komai ba. Ni yanzu ban san nawa aka sai da gida ba, ban san komai ba, bai mun bayani ba barista. Ba abin da aka yi. Illa iyaka tun da ya ce mun kawai in nemi 1,750,000 in ba su, shi iya abin da zai iya kenan, ba shi da wata mafita, abin da ya ce mun kenan a wannan lokacin.
Insha Allah, insha Allahu gidanku ba zai tafi ba a banza in Allah ya yarda.
To Allah ya sa.
Akwai mutane za su shigo za su taimaka 'yan human right ɗin, insha Allahu.
To.
Gidanku zai dawo. Insha Allah.
To Allah ya sa, Allah ya sa. Allah ya sa.
Ya masha Allah. Allah kiyaye.
Allah ya sa. Amin. Amin.
Allah tsare na gaba kuma.
Amin, amin. Na gode.
Allah kuma ya taimaka miki, bi miki haddinki.
Amin.
Kadinki.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Masha Allah.
Na gode.
Jama'a, dan Allah duk mai son ya taimaka, za mu saka numban su a human right ɗin a cikin abin nan daga ƙasan screen insha Allahu, ko kuma ya mana comment ya ce mana yana buƙatan number su don ya ji, ko kuma number ita wannan baiwan Allah, in Allah ya yarda za mu bashi. Muna sauraron ku. In kuma akwai inda kake ganin kan cewa akwai wanda zai taimaka, sai ka mishi sharing wannan videos ɗin insha Allahu. Kaga kai ma za ka shigo cikin ladan kenan. Ku taimaka don Allah a ƙwata mata haƙƙinta. Kada ku manta da subscribing da sharing da liking da comment. Suna na Al'amin Sale, sai mu je ga gare ku. Masha Allah.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.